يومنا ranar Alhamis 22 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na 23 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Muna na cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 73. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى وإلى ثمود أخاهم صالحا، أي أرسلنا إلى ثمود، من أيكا ما سموداوا. Samudawa wata kabila ce cikin kabilar Larabawa wanda su ma an kira su da sunan kakansu, shine Thamud ibn Amir bin Iram ibn Nuh. Kuma garinsu yana nan tsakanin Hijaz da Sham, wanda ke kira da Hijr. Allah ya ce wa laqad kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. So wannan gari na Hijr shine garin Samudawa. Allah ya aika musu akhahum Salihah, dan uwansu Annabi Salih, dan uwansu na kabila, dan uwansu na gari da kuma dangantaka. Da ya je shi ma abin da ya fara ce musu, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Dukan annabawa sukan buɗe da'awarsu da tauhidi. Isa Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani annabi da ya zo da wata da'awa sabanin tauhid. Ya ce was'al man arsalna qablaka min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka tambayi duk wanda aka aika na manzanni kafin mu, mun taba sanya wani wanda ba Allah ba a matsayin aibin bauta? Babu wani annabi da ya zo da wani abu sabanin haka. Kamar yadda ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mun tada kowace al'umma mun aika musu manzo, kuma abin da manzon yake cewa da yaje yakan ce ku bauta ma Allah, ku bar dagutu da dukkan wani gunki da ake bauta ma wanda ba Allah. Wannan shine da'awar annabawa. Amma in an zo wajen shari'a, to kowane annabi akwai shari'arsa. Sannan wasu annabawan bayan sun yi kira zuwa ga tauhidi, kuma sukan yi kira kan wani barna da ake yi, ɗoriya akan shirka, su haɗa su yi wa'azi akai. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Yace haƙiƙa hujja ta zo muku daga wajen mahaliccinku. Hujja Ta ainihin ayoyi da kuma hujja ta mu'jiza da Allah ya ba Annabi Salih. Akan ce bayyana ana nufin duk wani dalili da zai gamsar da mutum wajen gaskiyar annabi. Ina fata an gane, ko dai ayoyi ko kuma wata aya ta mu'jiza, amrun khariqun lil ada, wani al'amari da ya saba ma al'ada Allah ya gudanar da shi a hannun annabi, wanda wannan yana nuna cewa Allah ne ya aiko shi. Annabi Salih bayan yayi wa'azi ga mutanensa, su da kansu suka yi iktirahi, suka ba da shawara cewa in dai ana so su yi imani to abu ne mai sauƙi. Suna so a nuna musu aya, a kawo musu aya da za ta nuna gaskiyar Annabi Salih. Ya ce me kuke buƙata na aya? Suka ce suna so ga wani katon dutse nan, ana kiran dutsen Alka'iba. Suna son wannan dutsen ya tsage. Idan ya tsage, taguwa ta fito daga wannan dutsen, kuma taguwar ta zama mai ciki na wata 10. In an yi haka a idansu, kuma ba wai gari zai waye ba ne a ce gatan, a idansu suna gani dutsen ya tsage, taguwa ta fito. In haka ya faru za su yi imani. Annabi Nuhu, Annabi Salih akhadha alaihim al'uhud wal mawathiq, yayi alƙawari da su, yayi yarjejeniya da su, sun tabbata da sun ga wannan ayar za su yi imani, suka ce sun tabbata. Kun tabbata? Suka ce sun tabbata. Saboda Annabi Salih ya tashi yayi sallah, ya roki Allah cewa ya ba su wannan ayar da ainihin suka roƙa. Allah ya amsa addu'ar Annabi Salih. A gaban idansu suka ga dutse yana motsi, dutsen ya tsage, sai ga taguwa ƙatuwa mai ciki wata 10 ta fito daga dutsen, kamar yadda suka roƙa. Saboda haka wasu daga ciki take suka imani, wasu kuma suka ƙin imani, mafiya yawansu. Amma duk da haka ba halaka su ba. Haji to shikenan, tunda wasu sun yi imani wasu ba su yi imani ba, to ga sharadi, wala tamassuha bisu'i. Shine ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya. Wannan naqa ce, taguwa ce ta Allah, an kira ta da naqatullahi ko dan girmama ta. Kullun abubuwan da ake jingina ma Allah sun kasu gida biyu, akwai a'yan, akwai awsaf. Naka jingina mai a'yan ya zama min babu idafatil al-abd ila khaliqihi. Mana a'yan kaman zati, abu mai zaman kansa, kamar ce Baitullahi, naqatullahi, Abdullahi, ko ruhullahi, duk wannan wasu halittu ne masu zaman kansu. Wannan kaman ka jingina bawa ne zuwa ga wanda ya yi sa, kaman ka jingina halitta ne zuwa ga wanda ya halicci halitta. To amma ba a yin haka fil galib sai in ana so a girmama abu. An gane ko? Sai ana so a girmama abu ne ake jingina shi zuwa ga Allah, dan komai kowa na Allah ne, mana kowa halittar Allah ne. To amma akwai abubuwan saboda lalacewar su ba a jingiza ma Allah su, saboda ba su da wannan matsayin, duk da Allah ne ya yi su. Kaman alade, kaman jaki, kaman kare, kaga halittun Allah ne ko? Amma ba za ka jingina ma Allah su ba, don ba su da wannan matsayin. Amma idan mutum ya zama bawan Allah sai a ce Abdullahi. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim. Haka ita ma wannan taguwar tunda aya ce, sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya. Ga taguwa nan da Allah ya halitta, ya fito muku da ita daga dutse, kuna gani dutse ya tsage, taguwa ta fito, ta zama aya gare ku. Al'aya shine al'alama addalla ala shay, asalin aya kenan, alamar da take nuni zuwa ga wani abu take kira da aya. Idan annabi ya zo da aya, to ya zama alama addalla ala sidqihi ko alamar da take nuna gaskiyarsa, ya zama aya gare sa. In kuma ce ayoyin Allah, to alamat addalla ala qudratihi wa ilmihi wa hikmatihi, alamomin da suke nuna ikon Allah da hikimar Allah da iliminsa, kamar wa min ayatihi al-layl wan nahar ko wash-shamsu wal qamar, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha, wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, wa min ayatihi manamukum bil-layli wan nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi, wa min ayatihi yurikum al-barqa khawfan wa tam'a wa yunazzilu minas sama'i ma'a Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Kaga wa min ayatihi ay wa min alamatihi addalla ala qudratihi, cikin alamomin da suke nuna ikon Allah da hikimar Allah da ilimin Allah, akwai da dare, akwai rana, akwai halittar ko akwai kaza, akwai kaza. Ina fata an gane. Wannan shine wasu malaman suke kira da mu'jiza. Duk da wasu suna bambanta tsakanin aya da mu'jiza, suna cewa kowace aya mu'jiza ce, ai kowace mu'jiza aya ce, afwan, kowace mu'jiza aya ce, amma ba kowace aya bace mu'jiza. Suna cewa mu'jiza shine amrun khariqun lil 'ada maqrunun bit tahaddi salimun 'anil mu'arada ala yadi mudda'i nubuwa, yazharu ala yadi mudda'i nubuwa. Wani al'amari ne khariqun lil 'ada, ya saba ma al'ada. A rayuwa ta yau da gobe a saba ganin irin haka tana faruwa ba, shine khariqun lil 'ada. Kaman a jefa sanda ta zama macijiya, kaga wannan ya saba ma al'ada, ko baka ba ne? A bugi ruwa ya fashe biyu, kaga ya saba ma al'ada. A daki dutse ruwa ya fito daga dutsen, ya saba ma al'ada. A jefa mutum wuta, wutar ta zama bardan wa salaman, ta zama sanyi da aminci, ya saba ma al'ada. Dutse ya tsage taguwa ta fito, ya saba ma al'ada. Mutumin da bai taba zuwa makaranta ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ya zo da littafi irin Qur'ani kuma ya gagaru kuwa, shi ma ya saba ma al'ada. Shine mana amrun khariqun lil ada. Sai ka ce maqrunun bit tahaddi, amma yana haɗe da ƙalubalanta. Manan ƙalubalanta za a zo da shi kuma a ce ba wanda ya isa yi kaza, shine tahaddi din. Sannan kuma zan salimun anil mu'arada, ya zama ya kuɓuta daga a iya warware shi. Wani ce zan wani ya zo da irinsa, dole sai ya zama ya gagar kowa, kuma ya bayyana a hannun mai cewa shi annabi. Wannan shine mu'jiza. So annaba Allah ya ba su mu'jizozi. To idan aka cire tahaddi, shine kalubalantaka, duk abin da ya bayyana a hannun annabi ba a yi ƙalubale da shi ba, to ya zama aya, bai zama mu'jiza ba. Amma abubuwan da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na fitar ruwa daga hannunsa, kaga wannan manzala bai yi tahaddi da shi ba ko? Wannan ya zama aya, bai zama mu'jiza ba. Kamar yadda manzala ya kira bishiya ta zo, duk wannan kamar yadda abinci ɗan kaɗan annabi yake yi mai addu'a ya zama mai yawa, abincin da kila bai sai mutum uku ba, amma mutum 1000 da wani abu su ci abincin ya ishe su. Duk wannan ana ɗaukar su a matsayin ayoyi, amma ba mu'jiza ba ne, domin ba a ƙalubalance wani da shi ba. Amma kaman Qur'ani aya ne kuma mu'jiza ne. Ina fata an gane. Sai Allah ce hadhihi naqatullahi lakum aya. To wannan ita ce taguwa ta Allah da ya halitta, ya sanya muku ita a matsayin aya da take nuna gaskiyar Annabi Salih. Ku fadharuha ta'kul fi ardillah, ku ƙyale ta ta dinga ci a cikin ƙasar Allah. Nan ma sai ka ce ardillah ko? Ku ƙyale ta ta ci a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya halitta na shukoki. Wala tamassuha bisu'i, kada ku taba ta da wani mummunan abu. Tunda su suka roƙa cewa taguwar ta zo, to da ta zo sai aka ce musu to ita wannan tana da shan ruwa, kuma garin gaba ɗaya rijiya ɗaya ce. Sai aka ce to daga yau an raba ruwa biyu. Wa nabbi'uhum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Aka ce to yanzu an raba biyu, yau ku za ku sha ruwa a rijiya ta gari, taguwa za ta huta ba za ta sha ba. Amma gobe to ka ga wani a gurin rijiya, laha shirbun wa lakum shirb. Ran da za ta sha to za ta shanye ruwan rijiyar gaba ɗaya, ba ma zai rago balantana wani sha. Amma a madadin ruwan da ta sha muku, ku kuma za ku zo kowa ya kawo ƙwaryarsa ya tatsi nono yadda yake so. Duk girman bahon gidanka da ƙwaryarka in ta zo ta tsaya a ƙofar gidanka sai ka cika. Haka take bi unguwa unguwa, layi layi, tana tsayawa a ƙofar gidan mutane. Mai gida ya ɗauko ainihin ƙura, gora ko kuma abin nan baho ko ƙwarya ya tatsi nono yadda yake so. Amma dai ranar ita kuma za ta shanye ruwan gari. To shine Allah ce wala tamassuha bisu'i, kada ku taɓa ta da wani mummunan abu ko ya yake, fa ya'khudhukum azabun alim. In kun yi haka to fa lallai ba za a ƙyale ku ba, azaba mai raɗaɗi za ta kama ku. Kaga nan sun ga aya ba su yi imani ba ko? Amma ba halaka su ba, duk da wasu sun yi imani. Kasancewar wasu sun yi imani Wannan ya hana halaka su gaba ɗayansu, sai aka ƙyale su, amma aka sa musu wannan dokar na cewa su ƙyale ta tai kiwo a ban ƙasa, kuma lallai an raba ruwa tsakaninsu. To za mu ji sun ƙyale ta ko ba su ƙyale ta ba, sai Allah ya ce mi.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد
Na'am.
وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا
Na'am.
وتنحتون الجبال بيوتا. فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah ya ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adi. Ku tuna ya ku samudawa lokacin da Allah ya sanya ku khulafa'a masu mayewa min ba'di adin bayan adawa, bayan adawa. Wannan yana cewa tsakaninsu da adawa akwai zamani, bai ce khulafa'a adin ba, bai ce khalifofin adawa ba. Domin wanda ya ce khalifofin adawa to sai ya zama adawan na tafiya su suka zo ko sun zama khalifa. Domin khalifan ka shine wanda ya tafi ya zo ya zauna inda kai ka zauna, yayi abin da kake yi. Sai ce a khulafa min ba'di adin. Wannan yana cewa akwai zamanin tawilin bainahum, tsakaninsu akwai zamani, ba wai daga tafiyar adawa ba suka zo, sannan kuma ba garin su ɗaya ba. Domin da garin su ɗaya zai a ce khulafa a adi, su garin su daban, su ma garin su daban, amma dai su ne al'umma mafi ƙarfi da ta bayyana bayan adawa. Wa bawwa'akum fil ardi, kuma Allah ya saukar da ku a ban ƙasa, ya ba ku gurin zama mai kyau, shine bawwa'akum, ya saukar da ku ya ba ku gurin zama. Tattakhiduna min suhuliha qusura, har ma kuna yin gidaje min suhuliha, kuna yin qusur. Nan ce qusur jam'u qasr, shine manyan gidaje, gidaje masu tsawo. Kukan samu ƙasa mai taushi, shine an ce sahal, to shine ƙasar da babu duwatsu, guri mai taushi mai kyau inda za a yi yin gini, shine suhul. To kuna zuwa wannan suhul din, ko dai zama min suhuliha, kaman fi suhuliha kenan. Kukan je ƙasa gurin da yake fili ne mai taushi, ku haƙa ku gina gidaje, musamman lokacin zafi, sai ku fito inda ake da sahara sai ku gini. Ko kuma ya zama min dinin tabi'idiyya ne, mana kuna ibo ƙasa mai taushi, ku yi bulo da ita, ku yi manya-manyan gidaje, shine tattakiduna min suhuliha qusura. Wa tanhituna aljibala buyuta, kuma kuna sassaƙe duwatsu saboda ƙarfin da Allah ya baku, sai ku je ku yi gidaje a cikin duwatsu. An ce suna yin gidaje iri biyu, akwai gidaje na lokacin zafi, akwai gidaje na lokacin sanyi. Lokacin da ake zafi, ayyamus saif kenan, to a lokacin ne suke fitowa fili a ƙasa a gina gidaje. Wannan ba a zama a gidan sai lokacin zafi. Amma idan sanyi ya zo kuma sai a koma cikin duwatsu, su kuma an dama an riga an sassaƙe su. A gida mutum zai sassaƙe, ya yi ɗaki, ya yi falo, ya yi gurin komai da komai, saboda wadata da kuma ƙarfi. Ko a yanzu akwai ƙasashen da zaka ga suna da wasu garuruwa da aka gina a gefen rafi, wanda wannan garuruwa ne na shaƙatawa lokacin zafi, musamman inda ake zafi sosai. Zaka ga in zafi ya zo suka yi hutu mai tsawo na makaranta, mafi yawancin ma'aikata suka ɗauki ainihin hutu a lokacin zafi. To akwai wasu garuruwa da aka giggina a gefen teku, to zaka ga gurin yana da sanyi da iska mai kyau. To sai ka ga garuruwan ba a zuwa garuruwan sai lokacin zafi. Wasu gidajen haya ne, mutum zai zo ya kama gida ya wata biyu da shi da iyalansa yana shaƙatawa, ko kuma wani ma yana da gida na dindindin a gurin, amma bai zama a gurin sai lokacin zafi. Wannan alamu ne na wadata. To wannan shine abin da samudawa suke suma a zamaninsu, gidaje iri biyu gare su, akwai gidajen zafi, akwai gidajen sanyi. Sai ce fadhkuru ala Allah, ku tuna da ni'imomin da Allah ya muku, tuna su ta hanyar gode musu, kamar yadda aka sha bayani. In Allah ce ka tuna ni'imar da Allah ya ma, ma'anan ka tuna ka gode, kada ka kafirci. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku dinga yada, ku tafi ƙasa ban ƙasa kuna yada barna. Sai Allah ce mi.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم.
Na'am.
لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Na'am.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qala al mala'u alladhina istakbaru, sai manyan gari wanda suka yi girman kai game da imani, suka ƙin imani bayan aya ta bayyana gare su da hujjoji, min qaumihi, cikin mutanen Annabi Salih, sai suka ce lil ladhina stud'ifu, ga wanda suka raina suka raunana su, ai istad'afahum ru'asa'ul kufr, suke ce ma wanda shugabannin kafirai suka raunana su, suka mai da su masu rauni, liman amana minhum, ga wanda suka yi imani a cikinsu. Kamar al-mustad'afun din suka ci gida biyu, akwai wanda talakawa ne sun yi imani, masu rauni ne an raunana su amma kuma sun yi imani. Akwai wanda kuma ga talauci ga kafirci ga rauni ga rashin imani. To su wayannan manyan kafiran sai suka juya suna magana da muminai wanda suke ganin sun raina su, suna musu magana ta izgilanci, suna ce musu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, yanzu ku kun sani kuma kun yadda cewa Salihu aikakke ne, manzo ne da Allah ya aiko, min rabbi, aikakke ne daga wajen Allah mahaliccinsa, kun san wannan? Ai sun san, sun sani ko? Kamar tambaya ce ta izgilanci, suna musu izgilanci cewa yanzu ku kun yadda cewa wannan annabi ne. Sai suka ce musu in qalu, suka ce inna bima ursila bihi mu'minun, lallai mu game da abin da aka aiko shi da shi lallai mun yi imani. Wani malamai balaga suna kiran shi uslubul Hakim, watan sun karkace daga irin tambayar da aka musu daban, amsar da suka bayar daban. Domin sun ce musu a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, kun sani ko kun yadda cewa Salihu manzo ne daga wajen mahaliccinsa? Tambayar kenan ko? Inda za su ba su amsa akan tsarin sai su ce eh mun san cewa manzo ne, ko mun yadda cewa manzo ne. Sai ba su ba su wannan amsa, suka ce inna bima ursila bihi mu'minun, a mu game da abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Sai suka ba su labarin kansu cewa su sun riga sun imani, ba ma labarin shi manzo ba ne ko ba manzo ba ne. Kamar suna ganin magana a dinga tambaya cewa Annabi Salihu manzo ne ko ba manzo ba ne ba mata taso ba. Kamar suna nuna musu cewa manzancin sa abu ne da ya riga ya bayyana, bai kamata ma wani ya tambaya ba, domin ya bayyana kamar rana a tsakiyar sama, a tsakiyar rana. Idan rana ta yi 12 rana, wani zo yana tambayar ka wai rana ta fito, ka yadda rana ta fito? Kaga bai kamata ka bashi amsa ba, sai ka karkata zuwa ga abin da ya kamata yi tambaya. Suna cewa fa kaifa yasihu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili, ya ma za a ce wani abu ya tabbata a ƙwaƙwalwa in dai yini a san da ya bayyana yana buƙatar dalili. To su suna tambayar kun yadda Annabi Salihu manzo ne? Sai suka manta da wannan tambayar, kamar wannan tambayar bai kamata a yi ta ba. Ai abu ne ga duk mai hankali ya tabbata cewa shi manzo ne, sai dai ka tambaya shin kai ka yi imani ko baka imani ba, ko baka ba ne? Domin akwai wanda zai zama manzo kai baka imani ba. To wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya. Sai suka ce kawai inna bima ursila bihi mu'minun. Kaga sun tsallake kasancewar shi manzo, kamar suna so su cewa mas'alar cewa manzo ne wannan an wuce gurin, kowa ya san manzo ne. Shin mun yi imani za ku tambaya ko ba mu imani ba? Shine yake da mene muhimmanci, kuma shine kila ba ku sani ba ko? To mu mu'mine ne, ku sani, in ba ku san mun imani ba ku sani. To wannan shi ake ce ma uslubul Hakim. Mutum ya ma tambaya sai ka bashi amsar da ba ita tambaya ba, kamar kana mai ishara cewa wacce tambayar da yi bai kamata yi ta ba, Amsar da ka bashi tambayar da ya kamata yi kenan. Kamar suna cewa bai kamata ku ce manzo ba ne ko ba manzo ba ne, kamata ya ku tambaya mu mun yadda ko ba mu yadda ba. Amma maganar manzo ne ba manzo ba ne an riga an me an wuce gurin. Sai dai maganar waye ya imani waye bai imani ba, to mu mun yi imani. Ina fata an gane. Sai ce qala alladhina istakbaru. To da aka ba su wannan amsar, su kuma su girman kansu ma sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun. Mu kuma game da abin da kuka yi imani da shi, mu kuma mun zama kafirai. Inna billazi amantum bihi kafirun. Kaga su ma nan sun karkace. Inda za su ba da amsa gwargwadon abin da suka faɗa, su sun ce inna bima ursila bihi mu'minin ko? To daga kamata su ce kuma inna bima ursila bihi kafirun. Kaga an yi baras kenan. Su masu rauni sun ce mu mun yi imani game da abin da ya zo da shi. Su kuma manyan da su ce mu kuma mun kafirce ma abin da ya zo da shi. Sai suka ƙi yadda, sai suka ce a inna billazi amantum bihi. Abin da kuka yi imani da shi ɗin nan mu kuma mun kafirce masa. Domin da sun ce inna billazi ursila bihi kafirun, kaga da sun yadda an aiko shi kenan ko? Kamar sun ma kansu hukunci cewa su kafirai ne na gaskiya. Da sun ce mu game da abin da aka aiko shi mun kafirta, to kaga nan sun yadda an mene an aiko shi, sai dai su ne mene kafirai. To saboda tsoron kada su fada wannan ramin nasu yadda cewa an aiko shi, sai suka ce a inna bima billazi amantum bihi, abin da kuka imani da shi ɗin nan ko gaskiya ne ko ƙarya ne oho, to mu wannan abin mu ba mu yadda da shi ba. Sai ba su ambaci cewa shi manzo ba ne, saboda kasu itirafin cewa manzo ne. Duk da kafirai wani zubin sukan kira manzo manzo, amma a babi na izgilanci, a tahakkumi, kamar yadda Fir'auna yake cewa inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Kaga wannan izgilanci ne. Shi kaga manzon nan naku da ka aiko muku, shi sai cire kanshi, lallai mahaukaci ne. Sai Annabi Musa ya bashi amsa ya ce qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Sai Allah ya ce mi
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا
Na'am.
وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa'aqarun naqa. Ana nan ana nan wata rana dai suka ainihin soke wannan naƙar, suka kashe ta. Bayan an ce musu falata musuha bisu'in ko? Saboda su suna ganin tana shanye musu ruwa. Saboda suka hada baki suka ainihin soke wannan naƙar. An ce ba duka mutanen garin ba ne suka yi, mutum tara ne suka yi wannan ɗanye-ɗanyar aikin. Wanda Allah ke cewa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuflihun wala yuslihun ko? Kuma wanda ya jagoranci wannan aiki na barna shine wanda malaman tarihi suka kira shi da sunan Quddar. Allahu a'lam wannan sunan ya inganta bai inganta ba, haka da ya zo cikin Isra'iliyat sunan shi Quddar, shi ya jagoranci soke wannan taguwar ta Annabi Salih. Saboda haka suka soke ta. To amma sai aka jingina aikin gaba ɗaya mutanen garin aka ce su ne suka yi. Saboda an ce gaba ɗaya mutanen garin sai da suka yadda cewa eh su ma sun yadda a soke wannan taguwar ta dame su. Saboda duk sanda wani yayi barna a gari, in dai mutanen garin sun yadda da bakin su, to za a jingina musu aikin gaba ɗaya. Kuma in azaba ta zo kowa sai ta shafe shi. Bisa Allah ya jingina kamar su suka yi aikin su duka. Fa aqarun naqata, suka soke wannan taguwar. Wa atau an amr rabbihim, suka yi tsaurin ido da girman kai game da umarnin Allah da ya ba su. Umarnin Allah na farko mafi girma shine umarnin su yi imani ko? Suka ƙi yin imani. Suka roƙi a ba su aya, aka ba su, aka ce to su ƙyale ta. Fadharuha ta'kul fi ardillah. Wannan ma umarnin Allah ne ko? Amma suka ƙara tsaurin kai suka soke ta. Shine wa'atau an amr rabbihim. Bayan sun soke ta kuma wa qalu, suka zo suna cewa ya Salihu, ya kai Salihu, i'tina bima ta'iduna. Kamana ka zo da abin da kake alƙawari na cewa daman ka ce wala tamassuha bisu'in ko fa ya'khudhukum azabun alim. Ka ce in an kashe ta azaba mai raɗaɗi za ta zo, to muna jiran azaba mai raɗaɗi din. Taguwa dai mun kashe ta. Zo da abin da kake alƙawari in kunta minal mursalin, in kai kana cikin wanda Allah ya aiko, da gaske ne Allah ya aiko ka ba ƙarya kake ba, To an kashe taguwar, ayi duk abin da za a yi. Itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. A wani kissar da malaman tarihi suka kawo, suka ce bayan sun yi wannan ma sai suka ce to ai Salihu da ya ce mana in mun kashe wannan taguwar to azaba za ta zo ko, to ya kamata shi ma mu kashe shi. Shine qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiqun. Suka ce mu je shi ma Salihu mu kashe shi, idan da gaske ne abin da yake mana alƙawari na azaba za a halaka mu, to ya kamata mu fara halaka shi kafin shi Allah nashi halaka mu. Idan kuma ƙarya yake yi to sai mu tura shi inda muka tura taguwarsa. Suka yi wannan magana, sai Annabi Salihu yake ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub. Kun kashe ta? Suka ce mun kashe. Yace to an ba ku kwana uku, ku je ku ji daɗi, duk mai nama ya cinye, duk mai wani abu mai daɗi, in zaka iya kashe kuɗinka a kwana uku to ka kashe. Shine tamatta'u ko? Duk wani abu da ka tara ka tade kana asusu, to ka yi iya bakin iyaka iyayenka ka ci daɗi, kwana uku ne kawai. Kaga in ba taɓewa ba, annabin Allah ya ce maka ya baka kwana uku, ai sai kai ta kuka ko? Kai kuka ka ce na tuba. Amma suka ce to kwana uku eh kwana uku, to me alaman haka? Malaman tarihi suka ce sun soke taguwar ranar Laraba, sai annabi Salih ce to ya ba an ba su kwana uku, tamatta'u fi dhalikum thalathata ayyam. Yace ranar ta farko, ranar Alhamis, alamun azaba ta kusa zuwa, kowa zai wayi gari fuskar shi tayi koriya, tayi yalo. Ranar Alhamis kenan. Suna wayan gari ranar Alhamis kuma kowa fuskar shi tayi yalo, amma ba wanda ya ce zai imani, saboda an riga an rubuta musu shaƙa, taɓewa. Yace ranar Juma'a kuma kowa zai wayi gari fuskar shi tayi jajawur, gaba ɗaya mutanen garin, maza da mata, yara da manya, in ba mu'mine ba. Aka waye gari ran Juma'a, kowa ya tashi gari fuskar shi tayi jajawur. Yace to kuma ranar Asabar za ku waye gari fuskar ku tayi baki kirin. Suka ce ina wayan gari ranar Asabar sai ga fuskar kowa tayi baki kirin, babu alamun haske. Yace to azaba za ta zo ranar Lahadi. Shine Allah ce fa akhadhatuhumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. To ranar Lahadi ko rana ta uku da aka ba su, fa akhadhatuhumur rajfatu, sai girgizan ƙasa ya kama su. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka wayi gari a cikin gidajensu jasimin, suna gurfana akan guyoyinsu, sun mutu, kowa ya tsugunna. A wannan mutuwa ce ta wulakanci, domin asali idan mutum ya mutu kwantawa yake ko, to su kowa a abin nan a gurfane ya mutu. Kamar dai mutum ya yi laifi a ce ya sa gwiwar shi a ƙasa ko, to haka kowa gwiwar shi a ƙasa, sun kifa kawunansu a ƙasa, haka suka mutu. Shine fa asbahu fi diyarihim jasim, suka wayi gari a gidajensu a gurfane, a mace akan gwiwoyinsu. To a cikin suratu Hud Allah sai ce falamma jaa amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmi idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Kaga can sai ya ce saiha ko, saiha kuma shine tsawa, nan kuma sai ka ce ar-rajfa, rajfa kuma shine girgizan ƙasa. A cikin suratul Alhaqa kuma sai ce wa amma Thamud fa uhliku bi taghiya. Dan ce taghiya wani abu mai ƙarfi da ya wuce gona da iri, ya wuce yanda aka saba, shine taghiya. A cikin suratul Fussilat kuma sai ce fa amma samud fa hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai ce fa akadhatuhum sa'iqatu al'azab al-huni bima kanu yaksubun. Kaga nan sai aka ambaci lafuzza wajen huɗu kenan, nan ar-rajfa, as-sayha, as-sa'ika, at-taghiya. To ita taghiya, fa uhliku bit-taghiya, ta shafi duka uku. Ma kai ma tsawa ta kasa daure matsawar har ka mutu, to tsawar ta zama taghiya, ta wuce iyaka kenan ko. Na kai girgizar ƙasa, saboda ƙarfin girgizar ƙasar har ka mutu, ita ma girgizar ta zama mai kenan, ta zama taghiya. To as-sa'ika daman shine ƙara da kuma girgiza. To sai malamai suka ce wanne aka musu a ciki, tsawa aka musu ko kuwa an musu ainihin girgizar ƙasa ne? To Imam Shankiti a cikin littafin shi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce zahiri tsawa aka fara musu, da aka yi tsawa, tsawar ce ta haifar da girgizan ƙasa, saboda wanda ya yi tsawar mala'ika ne.
Saboda ƙarfin sautinsa sai da ƙasa ta girgiza. Shine ma'anan fa akazatuhum sayha. Da aka yi tsawa, tsawar ta shiga ko ina, saboda ƙarfin tsawar sai kuma ƙasa ta mene? Ta girgiza da su. Kagan haɗa mu tsakanin tsawa da kuma girgiza, amma tsawa ce ta haifar da girgiza. To a nan sai ce fa asbahu fi darihim, sai kawo dar mufrad ko? Amma cikin suratul sai ce fa asbahu fi diyarihim. Diyar kuma jami'i na mene? Na dar. To me yasa na aka ce dar can kuma diya? Duk da dar din zai iya ɗaukar gidaje gaba ɗaya, tunda an ce darihim mufrad ne mudaf yufid al-umum. Amma dai Qur'ani duk inda kaga ya zaɓi wata kalma ya aje ta, to akwai munasaba da ta sa aka zaɓi a sa kalma kaza guri kaza ko kalma kaza guri kaza. To sai malamai suka ce dar nan an yi maganan ar-rajfa ne. To ita rajfa girgizar ƙasa bata kai faɗin tsawa ba. Tsakanin tsawa da girgiza wanne yafi faɗi? Wanne yafi gama gurare masu yawa? Tsawa ta fi ko? Amma kai tsawa, tsawar za ta yi dogon ainihin zango. Tsawa ta tunda sauti ne, sauti kuma yafi komai sauri ko? Za ta mamaye gurare masu yawa. Tunda tsawa tana mamaye gurare masu yawa, to abin da ya fi dacewa da ita shine diyar, jam'i kenan ko? Gidaje da yawa. Amma rajfa girgiza tana shafan inda aka yi girgizar ne kawai. Amma tsawa takan je har guraren da ma ba nan aka yi tsawar ba, musamman in sautin yana da ƙarfi. To yasa nasaba a ainihin as-saiha abin da ya fi dacewa da ita shine diyar. Ita kuma rajfa girgiza abin da ya fi dacewa da ita shine addar. Wallahu a'lam. Na'am, sai ce me?
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم.
Na'am.
ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
To bayan an halaka su, fatawalla anhu, sai Annabi Salih ya juya baya yana mai nuna damuwa da bakin cikin rashin imanin da ba su yi ba, gashi yau an halaka su. Wa qala, ya ce musu, ya qaum, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, hakika na isar muku da saƙon da Allah mahalicci na ya aiko ni da shi, na isar muku. Wa nasahatu lakum, kuma na muku nasiha, na muku wa'azi, babu dare ba rana, walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai dai ku mutane ne ba ku san masu nasiha, ba ku san masu wa'azi. Kaga shi ƙarshen wanda bai san nasiha ko wanda bai san wa'azi, ƙarshen shi ne a halaka shi, ƙarshen shi shine ya lalace, ko a nan duniya ko a lahira. Kada mutum ya zama cikin wanda ba sa son nasiha. Akwai wasu mutane a ɗabi'ar su ba sa son wa'azi. Shi dai zai zo masallaci ya sallah, amma bai da dauriyar ya ji za a yi nasiha ko ta minti 5 ne, ya zauna ya saurara. Akwai mutane suna da wannan ɗabi'ar, ko da ba wai karatu ba da za a ce a yi awa ɗaya, a nasihar minti 5 da wani zubin ake a masallaci. An gama sallah, liman ko wani ya tashi ce to jama'a za mu yi nasiha, za mu yi wa'azi. Gilgalib irin wannan nasiha ta bayan sallah ba ta wuce minti 5, minti 10 ko? An daɗe a yi minti 15. To akwai wanda al'ada su ne ba sa iya zama. Ba wai irin larura ba ce kila, in larura ce ta zo mutum babu laifi. Wani al'ada shi ba yanda za a yi kai ci karo da shi ya zauna zama na musamman da niyyar ya sauraro wa'azi. Ko da an fara to zai yi sauri ya gama abin da zai yi ya kama gaban shi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya zama mutum kwata-kwata bai zama da niyyar ya saurari wa'azi. Wallahi akwai mutane da dama suna da yawa. Ba a Ramadan ba, a komai a rayuwarsu ba sa da wani lokaci da suka ware ko da minti 10 ne, suka yadda sun amince, sun ji sun gani, sun haƙura da duk wani abu, bari su zauna su ji wai me ake cewa ne. Akwai mutane da ba su iya wannan. Zai zo masallaci dai tunda sallah ta zama dole ya yi sallah, amma maganar karatu, maganar wa'azi, maganar kaza bai da wannan lokacin. To shine walakin la tuhibbuna an-nasihin, ba ku san masu nasiha, ba ku san masu wa'azi. Wannan shine abin da ya gaya musu. To nan ya musu wannan magana bayan sun mutu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin Badar an kashe manyan-manyan Qurayshawa irin su Abu Jahal ibn Hisham da Utba bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a da Umayya bin Khalaf. Wannan gumaguman mushrikai duk sun kai sun kwanta dama ko sun kwanta hagu. Aka ja su aka jefa su cikin wata katuwar tsohuwar rijiya. To sai manzo Allah ya je ya tsaya a bakin rijiyar.
Yana cewa ya Aba Jahal ibn Hisham, ya Utba ibn Rabi'a, wa ya Shayba ibn Rabi'a, yana kiran sunayensu. Yace hal wa qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan. Mu mun samu alƙawarin da Allah ya mana cewa za mu ci nasara. Allah ce inna lanansuru rusulana ko wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ce lallai za mu taimaki manzanninmu a nan rayuwar duniya. Wannan alƙawarin da Allah ya mana mun same shi ya zama gaskiya. Ku kuma kun samu alƙawarin da Allah ya muku gaskiya ne? Sai Umar ke cewa Rasulullahi, kai ba ya kake magana da mutanen da sun zama gawawwaki? Sai manzo Allah ce a'a, sun zama gawawwaki, amma ku ba ku fi su jin abin da nake faɗa musu ba. Saboda a kaskata su, a kunyata su, Allah ya da musu da jin su, suna jin manzo Allah yana musu wannan maganar, amma ba su iya ba da amsa ba. To wannan shine irin abin da Annabi Salih ya ma mutanansa bayan an halaka su. Shine ke cewa laqad ablagtukum risalata rabbi. Sun riga sun mutu ko, amma yana magana da su, Allah subhanahu wataala zai ji yadda su wannan maganar, domin lokacin da ka gaya mutum ya ƙi ji, to idan bala'i ya same shi, to sanda zaka zo kana ce mai ba na gaya ma ba, to a lokacin sai ya ƙara jin damuwa ko baƙin ciki da takeici ya ƙara kama shi. Shi ne laqad ablagtukum risalata rabbi, na isa muku da saƙon da Allah ya aiko ni da shi, wa nasahatu lakum, kuma na muku nasiha, walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai dai ku ba ku san masu nasiha. Allah kiyaye mu. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yayi tafiya zuwa garin Tabuka, akan hanyar su ta zuwa Tabuka ya wuce ta garin Hijr, shine diyaru Samud, garin Samudawa. To da aka zo wucewa ta wannan garin, sai wasu mutane suka je suka ɗebo ruwa a wannan garin. Gari ne an riga an halaka shi, ya zama kufai, babu kowa. To akwai rijiyoyi da samu ainihin rijiyoyin da Samudawa ne. Sai mutane suka je suka ɗebo ruwa, suka damu kullu, suka ɗora tukwane ma akan girki za su yi girki. Sai manzo Allah ya tambaye su, ina kuka samu wannan ruwan? Suka ce a wancan garin da babu kowa. Sai ce a kwararar da wannan kullun, ruwan da aka kawo ma shi wannan kullun kada a ci, sai dai a ba raƙuma su ci. Kuma zala ce mai sauri ma mu tashi, kan wanda ya sha ruwan wannan ainihin rijiyar. Yake cewa inni aksha an yusibakum mithla ma asabahum, ina jin tsoron kada abin da ya same su ya same ku. Fala tadkhulu alaihim, ku daina shiga gurin wanda aka ainihin halaka. Haka Imam Bukhari ya rawaito hadisin da Imam Muslim dai ta hanyar Abdullahi dan Umar, sanda manzo Allah ya zo wucewa ta wannan gari, qala la tadkhulu ala haula'il mu'azzabin, kada ku shiga gurin wayannan da aka ma azaba, Allah ya musu azaba, kada ku zo garin su, illa an takunu bakin, sai dai idan kuna kuka ne. Duk wanda zai shiga garin da aka halaka mutane to shiga yana kuka. Fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim, in dai ba kuka za ku yi ba to kada ku kuskura ku shiga, an yusibakum mithla ma asabahum, saboda akwai tsoron kada abin da ya same su ya same ku. Kaga masu yawon shaƙatawa da sunan buɗe ido, to ya kamata su yi taka tsantsan. Naka ce nan garin da aka halaka suwana ne, kaka je kana ɗaukar hoto kana selfie, a'a wannan kuskure ne. Sai dai ka shiga kana kuka, dan wasu ne Allah ya fushi da su ya dammara su, kai kuma ka je kana tsalle kana hoto a gurin, bai kamata ba. Manzala ya hana sahabbansa su shiga wannan guri, ya kuma hana su su ainihin sha ruwan gurin, kuma ce duk wanda zai shiga gurin sai dai ya shiga yana kuka saboda tsoron azabar Allah da ta sauka a gurin. Allah kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء
Na'am.
بل أنتم قوم مسرفون.
Allah subhanahu wataala ce wa lutan, ay wadhkur lutan, ko wa arsalna lutan, mun aiki annabi Lut, ko kuma ka tuna da labarin annabi Lut, id qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanansa, atatuna alfahisha, yanzu kuna zo ma alfasha, Wani irin mummunan laifi, mummunan aiki, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wanda ba wanda ya riga ku kirkirar wannan laifin ko fara wannan laifin cikin talikai, ba wani ɗaya cikin talikai halittun Allah da Allah ya halitta, ba wanda ya fara wannan laifin sai ku. Ma'anan laifin shine ya ce innakum latatuna rijal, kuna zima maza, shahwatan, saboda sha'awa, min dunin nisa, koma bayan mata. Kuna canza halittar Allah. Allah ya yi ɗan adam namiji yana sha'awar mace ne, kamar yadda mace take sha'awar namiji, haka Allah ya tsaro mutanen duniya. Ku sai kuka kawo sabon abu wanda ba wanda ya san shi. Ibn Kathir yana cewa hadha shay'un lam yakun banu adam ta'ahaduhu wala ta'alafuhu. Wannan abin da suke yi na namiji jema namiji, dan adam bai san shi ba kuma bai saba da shi ba. Wala yakhtur bi balihim, ma ko a tunanin dan adam kafin zuwan wayannan mutanen bai taba zuwa ba cewa ya kamata namiji ya nemi namiji, hatta sana'ahu ahlu Sadum alaihim la'inullah, har sai da wayannan mutanen yan Saduma suka zo suka yi wannan. Haka Amr bin Dinar shi ma ya faɗa, yake cewa ma naza zakarun ala zakar hatta kana qaum Lut. Ba taɓa samun namiji ya nemi biyan buƙatar shi ta sha'awa ba da ɗan uwan shi namiji har sai da mutanen Lutu suka zo. Haka Al-Walid bin Abdul Malik Al-Khalifatu Al-Amawi shi ma yake cewa laula anna Allah azza wa jalla qassa alaina khabara qaumi Lut, ba dan Allah ya ba mu labarin mutanen Lutu ba, to ma zanantu anna dhakaran ya'lu dhakar, ni ne ba taɓa zato a ce namiji zai hau namiji ba. So wannan shine abin da malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya faɗa, lallai wayannan mutanen sun zo da ainihin arnar da babu wanda ya taɓa zuwa da ita, shine ma sabaqakum biha min ahadin min al'alami. Innakum ku lata'tuna rijala, kuna zo wa maza fa shahwatan, saboda sha'awa. Wannan shahawatan zai zama maf'ulun li ajalihi ne, ai kuna zuwa ma maza wai dan sha'awa, ba komai yake sa ku je wa maza ba sai sha'awa. Wannan kaman zargi ake yi, kamar sun zama dabbobi wanda sha'awa ta ainihin rufe musu ido, suna yin abin da bai da ma'ana. Domin hatta mata da maza suke jemawa bayan sha'awa akwai kuma neman akwai neman ɗako. Mutum ya sadu da iyalansa na halal zai samu sha'awarsa ta biya, kuma sannan Allah ya kaddara a samu ɗa, kaga an samu amfani biyu. To amma menene amfanin zuwa mu namiji? Sai sha'awa kawai wanda ainihin ta rufe muku ido ta mai da ku kaman dabbobi. Bal antum qaumun musrifun, ya ce bar dai ku mutane ne masu ƙetar iyaka. Kamar yana ba da labarin halinsu, kamar siffar ku ce ta yau da gobe wanda ita ta sanya har kuka tsallake maza, ai kuka tsallake mata kuka koma kan maza. Na'am, sai Allah ya ce me?
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا
Na'am.
إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم.
Na'am.
إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Na'am.
وأمطرنا عليهم مطرا. فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana jawaba qaumi, to ba komai ba ne ya zama amsar da mutanansa suka bashi, shi annabi Lutu kenan, bayan ya musu wa'azi, illa an qalu, face sai suka ce akhrijuhum min qaryatikum, ku kori wannan mutumin da shi da iyalansa da ire-irensa, ku kore su daga alƙaryarku. Kaga wannan ya zama shiririta da kuma tabarmar kunya, an ce da hauka ake nade ta ko? Domin abin da ya musu na wa'azi bai da alaka da zaman gari ko rashin zaman gari. Ya ce musu kun zo da alfasha, wannan alfashar a tarihin ɗan adam ba wanda ya taɓa yin ta sai ku. Kun zo kuna jema maza kuna barin mata, lalle wannan ƙetare iyaka ne ko? To ana jiran su ba da uzurinsu, sai suka ce a kore shi. Kaga ba hujja kenan ko? Daman kaji mutum ya ce ko dai a kore shi Ko a yi fada, to bai da abin fada, to sai ya ce a yi fada, amma bai abin fada baya fada. To sai suka koma suna gorin gari, suna cewa la nukhrijannaka, za mu kore ka daga garin, la in lam tantahi ya Lutu la takunanna minal mukhrajin. In baka daina wannan wa'azin ba, to za mu kore ka, za mu ƙwace ma katin zama ɗan ƙasa. Kai da man baƙo ne ka zo, aka baka gida da aka baka mata, kuma ka zo ka buge da wa'azi, to wa'azin ya isa haka, in baka daina ba za mu kore ka. Isa ba a son gorin gari. Gorin gari abu ne mai muni, domin ƙasa kowa ta kowa ce. Shi musulmi musamman a gari da aka ce na musulmi ne, wani musulmi ya zo gari ka dinga mai gori kana ce mai bako, wannan bai kamata ba. Domin shi musulmi inda ya ce la ilaha illallah, to duk garin musulmi garin shi ne, duk garin musulmi garin su ne. Yanzu ne da turawa suka zo suka jajja layi suka ce nan Najeriya ne, nan Ghana ne, nan Kamaru ne, nan Niger ne, nan kaza ne, duk wannan ƙarya ne. Yanzu zaka shiga Niger ta wata bakin boda, sai ka ga tsakanin daga nan zuwa ka je bakin titi, wai ka bar Najeriya ka shiga Niger ko? Kamar tsallaka titi zaka yi kawai. A ce to yanzu kana tsallakewa, to yanzu ka bar Najeriya, yanzu dokokin Niger ne suke abin nan ɗinka. Kaga gidaje guda biyu makwabta ne, ɗayan gida yana hangen gida, amma za a ce kai ɗan Niger ne, kai kuma ɗan Najeriya ne. Kuma za ka biye musu ba ruwanka da ɗan Najeriya, ba ɗan uwanka ba ne. Wancan ɗan Niger ɗin ko da ba musulmi ba ne shine ɗan uwanka. To musulunci yana gina ƴan uwantaka ne akan abin da mutum ya zaɓa. Abin da mutum ya zaɓa kuma shine addini. Amma ɗan adam ba shi yake zaɓen ina za a haife shi. Yasa duk sanda kace zaka kulla alaka tsakanin mutane akan abin da ba shi suka zaɓa ba, ba su suka zaɓi wannan abin ba, to ba za a zauna lafiya ba. Shi musulunci ya ce a kulla alaka tsakanin mutane akan abin da suka zaɓa. Yan tsakanin aƙida da imani da kuma inda aka haife ka, wane ne kake wane ne zaɓin ka? Imani shine zaɓin ka ko? Amma inda aka haife ka, ka buɗe ido na kai kaga kanka. Ba wanda ya zaɓi cewa in an tashi haife shi a haife shi a nan, gani shi a nan. To in shi ma wani ya ga wani ya gan shi a nan, kaga dukan ku ba zaɓa kuka yi ba. To aka ce ku ne ƴan uwa akan abin da ba ku zaɓa ba, ba za ku zauna lafiya ba. Kuma ƙarya ake muku. Amma wanda ya zaɓi imani, kai ma ka zaɓi imani, to ya zama ɗan uwanka ko da yana ƙarshen duniya, kai ma kana ƙarshen duniya. Ina fata gane. To ba a san gorin gari, ya za mu kore ka kai ba ne, wannan bai kamata ba. To abin da suka ce kenan, in baka daina ba, wa ma kana jawaba qaumi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum. Abin da suka ce kawai ku kore su daga garinku, saboda mene? Innahum unasun yatatahharun, su mutane ne masu ƙoƙarin tsarki. Ay yatatahharuna min adbarir rijali wa adbarin nisa, suna tsarkake kansu daga bayan maza ko bayan mata, ko kuma sun cika iyaye, wanda kamar izgilanci ake musu ko? Eh, kamar da suke cewa atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Sannu lalle kai akwai haƙuri, kai ne shirye. To kamar isgilanci suke, wayannan mutanen sun cika kakale, wai su mu yatatahharun, kullun suna so su nuna mana tsarki da nuna cewa su masu tsafta ne, mu kuma ba ruwanmu da wannan tsaftar. Sai Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Lut wa ahlihi da iyalansa, illa mar'atahu kanat min ghabirin, sai dai matarsa ta kasance cikin wanda aka bari a baya. Shine ma'anan gabirin, ai albaqin, wanda suka rage. Wasu suka ce halikin, wanda suka halaka, amma dai ghabir shine wanda ya zama a baya, an fice daga garin, ita tana baya saboda an halaka ta. A cikin suratu Hud Allah ya ba mu labarin lokacin da Allah ya aika ma annabi Lutu mala'iku cikin siffan samari ko suka je wajen Annabi Ibrahim, daga nan kuma suka wuce wajen annabi Lutu, suka ba Annabi Ibrahim labarin cewa za su je wajen annabi Lutu. To su kuma daman wayannan mutanen suna maitar su ga an yi bakin samari maza. Isa lokacin da annabi Lut ya ga baki sun zo, kala hadha yawmun asib, baki ne suna neman ka. Yana fitowa ya ga samari dakakkun samari farare masu kyau, ya ce sannan ku da zuwa, amma na san yau akwai fama, yau zan sha wahala. Kafin ka ce wani abu, waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Sai gashi ko gida ya cika, ana liƙe, wai sun zo a ba su bakin da suka zo. Ka duba rashin kunya, a ba su bakin nan za su lalata da su. Annabi Nuhu yake cewa ya qaumi haula'i banati hunna athaharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ga mata nan sun fi muku tsarki, ku je ku nemi mata mana ku je ku yi aure in sha'awa shi take damun ku, ga mata nan kowa ya je ya aure mata, sun fi tsarki.
Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhayfi, kada ku tozarta ni, ku bani kunya a ce baki sun zo kun zo kuna neman su, ku ba ku da kunya ne? Alaysa minkum rajulun rashid, cikin ku ba mai tunani ne, ba mai hankali? In ku kuna iku iku, ya kamata in bako ya zo a yi kunya mana. Suka ce awalam nan haka anil alamin, a yau da mun hana ka, mun ce in dai kai baki to ka san sauran kai ba. To su ban san mala'iku ba ne. Shine mala'ikun suka ga suka ce inna rusul rabbika, ƙyale su, mu manzane daga wajen mahalicinka, Allah ya aiko mu ne mu halaka su. Lan yasilu ilayk, ka bar su, ba za su iya kawowa gare ka ba, balantana kuma gare mu, ko kai ba za su iya ma komai ba, balantana mu. An ce da suke wanda suka yi ƙoƙarin haura katanga da ƙarfi, an kulle ƙofa amma suna so sai sun haura katanga sun faɗo. Sai wani mala'ika ya tashi haka ya dan musu abin da fuffuken su, duk sai suka makance. Fatamasna a'yunahum, nan take duk wanda yake ƙoƙarin haura katanga da mala'ika ya mai haka da fuffuke kawai shikenan sai makance. Da suka ce lan yasulu ilaik fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Suka ce mu mala'iku ne ba mutane ba ne, abin da muke baka umarni shine kayi sammako ka cikin dare ka fara tafiya da kai da iyalanka gaba ɗaya ku bar garin nan. Kuma in kun fara tafiya wala yaltafit minkum ahad, kan wanda ya waiga, illa imra'atak, sai dai matarka ita, innahu musibuha ma asabahu, lalle ita abin da ya shafe su zai shafe ta. To wurin ita ma kafira ce, an ce ko baki yayi ma ita take sanar da su cewa fa yau akwai baki, sai ta kunna wuta ko kuma ta tura yara a je a gaya musu cewa an yi baki. Sai suka ce inna maw'idahum as-subh, annabi Lut ya kosa a halaka su. Yace to yaushe za a halaka su? Suka ce da asuba. Yace asuba ai a gama da su yanzu kawai. Suka ce alaysa subhu bi qarib, shekara nawa kana wa'azi ya annabi Lut, yanzu asuba ai kusa ne, kai haƙuri da asuba za a gama da su. To shine Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, sai muka musu ruwa ruwa mummunar ruwa. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Lokacin da umarni na ya zo, Allah ce sai muka juya garin, sai da aka yi sama da garin. Wasu malamai suka ce sai da mala'ikun sama suka ji kukan karnukansu da kukan zakaransu suna kuka, an yi sama da garin, sai aka yi mai juyin waina. Da aka juyo shi kafin ya faɗo ƙasa kuma sai aka mai ruwan duwatsu. Wa amtarna alaihim mataran kenan. Yace fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, ka kai dubi ka kalla yaya ƙarshen mujrimai yake kasancewa. Abin bai musu da daɗi a lokacin da aka musu wa'azi suka ki, to ga abin da ake musu. Isa malaman musulunci suka ce yanzu in an kawo mutum yana luwaɗi, yana ainihin namiji yana jema namiji, ya za a yi da shi? Mafi yawancin malamai sun ce za a kashe shi. Ba mata ya za a kashe shi? Imam Abu Hanifa da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce za a mai irin yanda Allah ya ma mutanen Annabi Lut. Za a nemi gini mafi tsawo a garin, sai a ɗaura shi, sai a jeho shi, sai kuma a biyo shi da duwatsu. Kaga ja'alna aliha safilaha yaƙin wa amtara alaihim hijara. Sai an kai shi sama, sai a jeho shi, sai a mai ruwan duwatsu. Wasu malamai suka ce a hukumuhu hukumuz zani, hukuncin shi hukuncin mazinaci, in ya taba aure za a jefe shi, in bai taba aure ba za a mai bulala. Wasu suka ce a ai wannan munin shi yafi na zina, lalle kashe shi za a yi, ko ya yi aure ko bai yi aure ba, saboda hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Abi Dawud da Ibn Majah da Tirmidhi da Al-Hakim da Al-Baihaqi, manzo Allah ke cewa man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaumi Lut, duk wanda kuka same shi yana yin aiki na mutanen Lutu, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. To da fa'ili da mai yi din, wal maf'ul da wanda ake yi da shi, da na sama da na ƙasa kenan ko, duk a kashe su. To mafi yawancin sahabbai sun yi ijma'in cewa duk mai wannan aiki in ya shigo hannu kashe shi ake, ko yayi aure ko bai aure ba, sai dai kawai sun samu saɓani ta wace hanya za a kashe shi. Wasu ce kawai a jefe shi, wasu kuma su ce a'a a ɗaura shi kan ƙaton gini ko kan ƙaton dutse, sannan a jeho shi, sannan a biyo shi da duwatsu, dan a kwatanta mai irin abin da Allah ya ma mutanen Annabi Lut. Allah ya kiyaye mu. Saboda wannan al'ada ce mummuna wanda saboda ita Allah ya halaka mutane. Lallai wajibi ne mu kiyayi wannan al'adar, saboda tana ainihin kawo fushin Allah. Kuma lallai ko da Allah ya kyala mutum a nan duniya bai halaka shi ba, to akwai azaba mai raɗaɗi wanda ainihin tana jira shi. Allah kiyaye mu. Za mu tsaya ne insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.